Masu kallon mu, barkamu da kasancewa tare da ku a wannan lokacin. Idan wannan shine karan farko na ziyartar ka wannan shafin namu mai albarka, to ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa yanda za mu sanar da kai da zaran an ɗora sababbin bidiyo. A yau abin da za mu yi magana shine a abubuwa guda biyu wanda za ka yi amfani da su wanda zai ƙara maka tsawo da kuma girma na azzakarinka da kuma daɗewa baka kawo ba lokacin da kake saduwa da iyalinka. Abu na farko da za a fara nema shine za ka nemi namijin goro, sannan kuma za ka nemi gyaɗa, wato musamman soyayyen gyaɗa wadda aka soya ta da gishiri. Za ka rinka ɓallan namijin goron nan naka kana taunawa tare da wannan gyaɗar taka, aƙalla kana gutsura kana jefawa, ka gutsuri namijin goron ka jefa gyaɗarka, ka samu ko da aƙalla gyaɗar nan so guda 10 ce, ka jefa ka taune ta da namijin goron nan. Aƙalla kai haka a sati so biyu ko kuma a rana kai haka so biyu, so za ka ga yadda azzakarinka zai ƙara girma, kuma insha Allahu za ka magance matsalar saurin kawowa lokacin da kake jima'i da matarka. Wannan wani abu ne wanda ya zama ba tare da kuɗi da yawa ba, ₦20 ko kuma ₦30 ta gamsar da kai. So yana da kyau a gwada. Ko ba komai daman shi namijin goro yana da amfana a jikin mutum, sannan ita ma kuma gyaɗan tana da nata amfana. Amma lalle idan mutum ya yi wannan haɗin, to insha Allahu zai samu biyan buƙata. Ku danna mana subscribe domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyon. Mun gode.